Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ka kama gidan rediyon Aminci daidai lokacin da muke gabatar da shirin kuna Farar Saƙa. Shirin na Farar Saƙa har kullum shiri ne da muke gabatar da shi a lokuta irin wannan. Shiri mai manufar ilimantarwa, faɗakarwa, wazantarwa har kuma da nishaɗantarwa. Idan kuna tare da mu cikin wannan shiri, muna karanta littafin nan ne na Rayuwar Bilkisu, wanda kuma gagarumin mawallafi Malam Ayyuba Muhammad Ɗan Zaki, zakin marubuta, ya wallafa. Idan kuna tare da mu, ga inda muka tsaya zan sake bita kafin daga baya kuma sai mu ci gaba. Cikin zafin zuciya Malam Inuwa sai soma magana kamar zai yi kuka. Lauratu, shaida ma ke munafuka ce ban sani ba. To yau Allah ya tona asirinki, kuma ni ba zan iya zama da kwartuwa ba. Ki je na sake ki sake uku. Cikin kiɗima Lauratu ta saki kwandon da kayan wankan ta soma magana tana hawaye. Tunan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Kwartanci kuma mai gida, ta faɗa tana matsar ƙwalla da ta taru a idanuwanta. Malam Inuwa ya zabura kamar zai da keta. Ki har haɗa kayanki ki bar min gida idan ba so kike yi na yi ƙasa-ƙasa da ke ba. Yanzu uban wa na gani ya fito daga banɗaki hakan sai daidai da lokacin da 'yan biyu suka shigo daga makota inda suke wasa, sai ka tara abbansu yana korar ummansu yana cewa ta bar masa gida. Ganin Lauratu tana kuka, su ma sai suka fashe da kuka. Daidai lokacin ne suka jiyo kukan Bilkisu da ke kwance a ɗaki. Lauratu ta dubi Malam Inuwa ta ce, "Hakika an min sharri don a raba ni da kai. To amma da sannu gaskiya za ta yi halinta insha Allahu Rabbi." Wannan rana Lauratu ta bar gidan Malam Inuwa bayan ta ajiye masa 'yan biyu har da Bilkisu da ke shan nono. Domin ta ce, ita ma ba za ta shayar masa da 'ya'ya ba. Lauratu na tafiya 'yan biyu suka saka Malam Inuwa a gaba suna masa kuka, har da Bilkisu da ta sa hannunta a baki tana tsotsa tana kuka, da alama abincinta take so a bata. Sai dai abin da Bilkisu bata sani ba shine Lauratu bata nan, ta masa nisan da haɗuwarsu sai lokacin da Allah ya yi. Washe gari Malam Inuwa ya samu Alhaji Mahmud ya labarta masa komai, nan fa Alhaji Mahmud ya rufe shi da faɗa kamar ya da ke shi. To amma Inuwa, ka bani mamaki har da ka yanke hukunci irin wannan ba tare da zurfafa bincike ba. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa sai ka yi kuka da idanuwanka don ka yi gangancin sakin Lauratu, kuma saki har uku. Wannan rana Alhaji Mahmud ya karɓi Bilkisu daga hannun abbanta Malam Inuwa, ya ce shi zai riƙe ta amana har zuwa girmanta. Haka kuwa aka yi, ya samu matarsa Hajiya Zainab ya danƙa mata Bilkisu ya ce, "Ina so ki riƙe Bilkisu kamar ke kika haife ta. Daidai da rana ɗaya idan na kama ki kin zalunce ta, to ƙarshen zamana da ke yanzu. Domin kuwa zan iya sa ƙafar wando ɗaya tsakanina da duk wanda ya ce zai takura wannan yarinya Bilkisu mai gadon zinare." Dab da Malam Inuwa zai shigo falon gidan, sai ya ji muryar yayarsa Hajiya Jummai tana cewa, "Gaskiya Zainab, yaron nan Nura Tramol ba ƙaramin ƙoƙari ya yi mana akan aikin nan ba. Da muka sa ya ƙulla Lauratu wannan sharra har Malam Inuwa ya amince cewa amanarsa ta ci." Suna magana suna ƙyalƙyala dariya. Cikin Malam Inuwa sai ya ɗauki rawa. Lallai sai yau ya san ya tafka babban kuskure na rabuwa da matarsa Lauratu. Lauratu mutuniyar kirki. Nan sai ya faɗa falon a fusace yana kuka yana faɗin, "Kun cuce ni, kun cuce ni, ba zan taɓa yafe muku ba." Nan sai ya sa su a gaba ya dinga surfa musu bala'i. To kowa ya san mara gaskiya ko a ruwa gumi yake yi. Abin mamaki, tsakanin Hajiya Jummai da Hajiya Zainab ko tare ba su yi masa ba. To ana cikin haka ne sai Alhaji Mahmud ya shigo falon a fusace, ya tambayi abin da yake faruwa. Nan sai Malam Inuwa ya durƙusa a gabansa ya fashe da kuka yana labarta masa komai. Ran Alhaji Mahmud ya kai ƙololuwa wajen ɓaci, ya saka Hajiya Jummai da Hajiya Zainab a gaba ya dinga surfa musu masifa. A ƙarshe ya ce ta tashi ta tafi gidan siyasa ke ta saki ɗaya. Nan Hajiya Zainab ta durƙusa a gabansa tana kuka tana roƙonsa gafara akan yayi haƙuri ba za ta sake ba. Ita kuma Hajiya Jummai cewa yayi ba shi ba ita.
Haka ta tashi duk masifarta ta fice daga falon ba kunya babu tsoron Allah. Duk magiyar da Hajiya Zainab take wa Alhaji Mahmud bai tausaya mata ba. Sai da ya ci sake ta tabban masa gidansa a lokacin. Sannan ne sai da kan Malam Inuwa yana cewa, ka ga irin abin da nake faɗa maka ko? Yanke hukunci cikin fushi ba naka ba ne, domin da wuya a ƙarshe baka yi da na sani ba. To gashi ko ta faru. Inda ya yi ta ƙoƙarin kwantarwa da Malam Inuwa hankali, sannan ya ce ya haƙuri ya nemo wata matar wacce yake ganin hankalinta ya aura. Kuma ya yi masa alƙawarin cewa in dai ya samu matar, to shi kuma zai ɗauki nauyin bikin ko da kuwa budurwa ce. Malam Inuwa ya yi godiya game da amincewa da wannan batu na yayansa, kuma nan take sai ya kira Hama mai dafa masa abinci ya ce ta ci gaba da kula da Bilkisu. Kwana biyu tsakani, mahaifin Hajiya Zainab sai ya tattake har ƙofar gidan sarkinsa Alhaji Mahmud. A ƙofa ya tsaya ya sa mai gadi ya masa sallama da shi. To ba fi minti 5 ba, sai ga Alhaji Mahmud da mai gadi sun fito tare. Da sauri Alhaji Mahmud ya durƙusa ya gaida sarkinsa, daga nan sai ya keɓance. Mahaifin Hajiya Zainab ya fashe masa da kuka yana cewa haƙuri ya mai da ita ɗakinta. Alhaji Mahmud ya zayyana wa sarkinsa irin laifin da Hajiya Zainab ta yi masa har ya sake ta. Nan dai Malam Buhari ya riƙa bashi haƙuri, to an yi sa'a dai a wannan rana Alhaji Mahmud ya amince. Amma da sharaɗin a jawa Hajiya Zainab kunne kada ta kuma maimaita irin laifin da ta masa. Da haka suka yi sallama kowa ya tafi gida. Aiko a ranar Hajiya Zainab ta dawo gidan Alhaji Mahmud bayan mahaifinta ya mata faɗa kamar ya da ke ta. A cikin mutanen duniya ana daɗewa kafin a samu mai son zumunci kamar Alhaji Mahmud, don sai an tuna da gaske. Rayuwar Bilkisu ta ci gaba da gudana cikin tattali da kulawa. Waccan ta 19 a duniya Alhaji Mahmud ya sa aka cire ta daga nono. A wannan lokaci ne kuma Malam Inuwa ya samu wata bazawara mai suna Jamila, irin sauta gawawa ɗin nan ya aura. Ita ma Lauratu, Allah sai ya tarfa wa garinta nono, ta samu wani shahararren mai kuɗi kuma ɗan siyasa ta aura. Ana gama shagalin bikinsu suka lula ƙasa mai tsarki domin sauke farali. Bilkisu na da shekara 4 a duniya aka sa ta a wata makarantar kuɗi mai suna ɗan ƙasa Nazareth School da ke nan kusa da su. Tsabar soyayya da Alhaji Mahmud ke wa Bilkisu ya sa duk wasu harkoki da kasuwancin sai mai da sunanta tun daga motocinsa, gidajensa har ma da gidan gonarsa. Yana jin Bilkisu tamkar shi ya haife ta. Bilkisu Mahmud, kamar yadda ake kiranta a makaranta, ta taso ne cikin tsananin gata da kulawar babbanta. Ta wanzu cikin wannan gata da kulawa har zuwa lokacin da ta cika shekaru 13 a doron duniya. To kuma wane ne Sharfaddin Musa? Asalin Alhaji Musa mahaifin Sharfaddin mutumin garin Matame ne da ke jamhuriyar Nijar. Ya shigo garin Kano domin neman sana'a inda ya fara da sana'ar garuwa. Kamar yadda ya zama al'ada a ƙauyensu, domin idan damuna ta wuce aka kawo amfanin gona, yawancin matasan sukan bazama ne domin neman abin ɓatarwa har zuwa zagayowar wata damunar. Sharo da kokawa su ne wasannin da matasan garin suka fi mai da hankalinsu ga waɗanda ke zaune a cikin garin. Wayayyu a cikinsu ke fita takanas domin kallon sinima. To ranar wata Litinin sai Musa ya haɗa ƙullun kayan yawa Kano tsinke don neman sa'a. Kasancewa zuwansa na farko kenan, ba ƙaramar wahala ya sha ba kafin ya samu masauki. Sai a wani masallacin Juma'a ya dinga kwana. Daga baya ne ma Allah ya taimake shi ya haɗu da wani ɗan garinsu yana tura ruwa. Bai yi sanyin jiki ba sai ya yi wa Zangina magana, nan fa hira bayan rabuwa ta ɓarke tsakaninsu. Musa ya dubi Zangina ya ce, da za ka taimaka min aini ma da na fara irin wannan sana'a taka ta sai da ruwa. Da yake babu mugunta a zuciyar Zangina, sai ya ɗauki Musa zuwa wajen hajjiyar da ta ba shi haya, shi ma ta ba shi ɗaya daga cikin kurar ruwan da take da su. A satin sai Musa ya fara sana'ar sai da ruwa. Satin Musa 2 da fara wannan sana'a, wata rana ya biyo wani layi yana tafe yana tura kurarsa. Ya zo zai wuce ta wani haɗaɗɗen gidan mai kuɗi, sai wani alhaji ya kira shi da nufin sayan ruwa. Nawa nawa ne jarka? Musa ya faɗa masa kuɗin. Gaba ɗaya sai mutumin ya saye ruwan, kana ya ce masa ya ɗauki ruwan ɗaya bayan ɗaya ya dinga shigar masa da shi ciki. To bayan Musa ya kammala sai mutumin ya biya shi haƙƙinsa.
A ƙarshe sai Alhajin ya umarce shi da cewa kullum ya dinga kai masa kura guda. Idan ya so kullum zai karɓi kuɗinsa, to shikenan, idan kuma tara masa zai yi sai ƙarshen wata, duk ɗaya ne. Tun daga wannan rana gidan Alhaji Suleiman suka zama kwastomominsa. Sannu-sannu sai Musa ya zama ɗan gida, inda haka har sai da ya haɗu da Hannatu 'yar gidan Alhaji Suleiman. Ta nuna tana son sa. Can Musa yana sharewa saboda yana jin tsoro, tunda ya san ruwa ba sa'an kwando ba ne. Lokaci ɗaya dai Hannatu ta mutu a ƙaunar Musa ɗan garuwa. Bata ji kunya ba kuma ta je ta gaya wa Alhaji Suleiman wannan batu. To da yake Alhaji Suleiman ɗin mutum ne mai mutunta mutane ga kuma hangen nesa, kuma ko ba komai shi ma ya san Allah shine mai azurta bawa a duk lokacin da ya ga dama, idan ya tuno da rayuwar talaucin da ya shiga a baya, dan ba zai taɓa kawo kansa zai yi arziki ba a wannan lokaci. Alhaji Suleiman da kansa ya tuntuɓi Musa da wannan magana, shi kuma ya fito fili ya faɗa masa gaskiya cewa shi fa baƙo ne, kuma ba shi da kuɗin da zai iya auren wannan yarinya a wannan lokaci. Alhaji Suleiman ya yi dariya irin tasa ta manya, ya ce yardarka kawai nake nema, matuƙar ka amince, to zan ɗauki nauyin komai tun daga gidan da za ku zauna har zuwa abin da za ku ci kafin na sama maka aikin yi, domin ba kai karatun boko ba, da aikin gwamnati zan nemo maka. Alhaji Suleiman ya miƙa hannu ya ɗauki ruwan gora ya kurɓa a kofin silba, sannan sai ya ci gaba da korawa Musa bayani. Ina so Musa ka gane, Hannatu ita ce ‘'yata ƙwaya ɗaya da Allah ya bani, kuma tun tasowarta ba ta taɓa neman wani abu a wajena ta rasa ba, don haka nake so tun da har ta ce tana son ka, to ka taimake ni kai ma ka so ta, saboda ba na so na ga ‘'yata Hannatu cikin damuwa ko kaɗan. Idan har ka amince za ka aure ta, to daga yau ka haƙura da wannan sana'a ta garuwa, za ka dawo gidan nan da zama, saboda kai ma ka zama ɗan gidan nan yanzu. Ganin kimar Alhaji Suleiman da kwarjininsa, sai Musa ya amince ya fara soyayya da Hannatu, wacce har sai da ta kai su ga yin aure. Duk wasu alƙawura da Alhaji Suleiman ya ɗauka sai da ya cika Musa bayan ɗaura aurensu. Suka tare a sabon gidansu da Alhaji Suleiman ya mallaka musu. Sati 4 da yin auren, Alhaji Suleiman ya yi musu biza zuwa Saudiya. Shekarar su ɗaya da yin aure, Hannatu sai ta haifo masa ɗanta namiji. Da ranar suna ta zagayowa aka sa yaro suna Sharfaddin, kuma ba laifi Alhaji Suleiman ba ƙaramin fitar da shi kunya ba, saboda ya kashe masa kuɗi sosai. An yi taro yadda ya kamata domin har 'yan garin su Musa sun zo daga garin su can mata mai. Haka rayuwar Sharfaddin ta ci gaba, ya taso cikin gata da kulawa, domin shi ma ɗan gata ne a gurin kakansa da kuma abbansa Musa. A rayuwar Sharfaddin ba zai taɓa mantawa da ranar Laraba ba, ranar da ya fara tozali da Bilkisu mai gadon zinare a garin Kunya sanadin ziyarar da ya kai wa wani abokinsa Hilal, wanda suka yi makarantar Science College ta garin Dawakin Tofa tare. Misalin ƙarfe 10 na safiyar wannan rana, mota ta aje Sharfaddin a bakin titin garin Kunya. Da tambaya da komai, Sharfaddin ya samo gidan su Hilal. Haɗuwar abokan guda biyu sai ta daɗa sallamawa amintarsu da suka fara tun daga makarantarsu ta kwana. Bayan Hilal ya gabatar da abinci mai rai da lafiya da kuma tataccen lemon zamani mai sanyi, sai Sharfaddin ya ci ya ƙoshi, sai kuma suka buge da hirar yau shagamu. To da yake sun daɗe da barin sakandare, amma sun fara karatu a makarantar gaba da sakandare. Sai da yamma likes, sannan Sharfaddin ya ce ya kamata su ɗan zaga garin na Kunya. Haka kuwa aka yi, sai Hilal ya raka Sharfaddin gurin mahaifinsa ya gaishe shi cikin mutuntawa, sai da suka fito ne suka shiga gari. To ba laifi, sai da suka kwashe kusan sama da awa ɗaya suna zaga gari har zuwa lokacin da suka biyo wani layi na masu kuɗin garin, suna tafa suna hira tsakaninsu. To lokaci ɗaya sai numfashin Sharfaddin ya nemi ɗaukewa, sakamakon ganin wata zuƙeƙiyar budurwa kyakkyawa da suka kiliya da ita, tana tafa tana ɗan sauri sakamakon aikenta da aka yi, aka ce kuma ta yi sauri ta dawo. Kai! Sharfaddin ya faɗa gami da kallon Hilal. Wannan fa? Hilal ya sa dariya ya ce, Bilkisu Mahmud kenan. Ya aka yi ne Sharfaddin, ko kana ciki ne? Ki tambaye shi yana murmushi. Gaskiya yarinyar nan ta tafi da ni Hilal. Kuma ina ganin na samu mata aure idan har ta so ni. Sharfaddin ya bawa Hilal ansa. Haka suka tafi suna tattaunawa.
Ta amma tuni zuciyar Sharfaddin ta gama kamuwa da son wannan yarinya Bilkisu. Har suka je ƙofar gidan su Hilal, Sharfaddin mamakin wannan abu yake. Shi da yake wahalar da 'yan matansu na jami'a, musamman ma wata bazawara mai suna Samira. Bai taɓa tausaya mata ba daidai da daƙiƙa guda ya furta mata kalmar so. To amma sai gashi ƙaramar yarinya a ganinsa ta rikita masa lissafi. Abin haushin ma yarinyar bata san yana yi ba, wai kunuwa wani gida. Tunda suka shiga ɗakin Hilal, Sharfaddin ya dame shi da tambayoyi akan Bilkisu. Tana da saurayi kuwa? Shin kana ganin za ta so ni? Wannan yarinya Bilkisu har suka je ƙofar gidan su Hilal, Sharfaddin mamakin wannan abu yake. To shi kuwa Hilal sai ba shi ansa da cewa gaskiya ba zan iya cewa komai ba game da Bilkisu. Kai dai, tunda ka ganta kuma ka nuna ta maka, za mu iya jarrabawa. Dama an ce da jarrabawa jirgin sama ya tashi. To hakan ce ta kasance, dare na yi suka yi wa ƙofar gidan Alhaji Mahmud tsinke bayan sun tura wani yaro ya musu sallama da Bilkisu. Jin kaɗan sai yaron ya fito ya ce musu an ce tana zuwa. Ko mintuna 5 ba a yi ba sai ga Bilkisu ta bayyana a gabansu da kayan da suka ganta ɗazu da yamma. Kada ka so ka ga fuskarta a wannan lokaci, domin kuwa banda ɓata rai babu abin da take yi, domin a rayuwarta ba abin da ta tsana kamar rayuwa da saurayi. To bayan sun ansa sallamar da ta yi musu, sai ta tsaya musu ƙerere gaba tamkar za ta fashe musu da kuka. A gurguje, Sharfaddin sai ya gabatar da kansa da kuma irin tsananin son da yake mata. Lafazan da suke fita daga bakin Bilkisu ba masu daɗi ba ne, domin ta fito ta faɗa wa Sharfaddin gaskiya cewa sai dai su yi haƙuri, don ita ba ta soyayya. Hasali ma, duk saurayin da ya furta mata kalmar so, takan ji babu wanda ta tsana a duniya kamar sa. Hakanan suka baro gidan su Bilkisu, Sharfaddin yana ganin ta masa wulakanci mafi girma a rayuwarsa. Tun da suka da gidan su Hilal, sai zazzaɓi mai zafi ya rufe Sharfaddin, sakamakon yadda kalaman Bilkisu suka dinga yawo cikin kwakwalwarsa. Hankalin Hilal ya tashi, da sauri sai ya ɗauko paracetamol ya ɓara ya tsiyaye ruwa a kofi ya baiwa Sharfaddin. Bayan ya sha maganin, sai Hilal ya ɗauki mahuci ya fara masa fifita. Hakika Hilal ba ƙaramin tausayawa Sharfaddin ya ba. Ganin yadda soyayyar Bilkisu ta mai da shi cikin ƙanƙanin lokaci, Hilal ya kalli Sharfaddin bayan ya ƙara masa sannu sai ce, Sharfaddin, kwantar da hankalinka. Akwai hanya ɗaya da za mu bi Bilkisu ta soka. Zumbur, Sharfaddin sai ya tashi zaune daga kwanciyar da ya yi. Ka taimaka min domin wallahi idan ban auri Bilkisu ba, to rayuwata tana cikin haɗari. Akwai wacce nake ganin zan yi wa magana, kuma za ta shawo mana kan Bilkisu insha Allahu, ina ganin za mu yi nasara da ikon Allah. Waɗannan kalamai na Hilal ba ƙaramin daɗi suka yi wa Sharfaddin a zuciyarsa ba. Haka suka yi ta hira har dare ya fara yi, suka yi alwala suka yi sallah. Sannan Hilal ya shiga gida ya fito musu da abinci. To bayan sun gama cin abinci ne sai suka ɗan taɓa hira, kuma duka kan Bilkisu ne. Daga ƙarshe suka kwanta, sarkin iya sata wato bacci ya yi awon gaba da su. To washe gari da wurwuri sai Hilal ya kawo musu abinci suka karya kumallo, kana daga bisani sai ya jagoranci Sharfaddin zuwa sakarkari wato banɗaki don yin wanka. Mintuna 15 kawai yayi sai ya fito daga wankan. Misalin 11 na rana, Sharfaddin da Hilal sai suka jira ƙofar gidan Uncle Habu, ƙanin babar Hilal. Sai da Hilal ya fara shiga cikin gidan suka gaisa da Anti Hauwa wadda ake kira Usaina. Sannan sai suka ɗan taɓa hira da wasansu na barkwanci kamar yadda suka saba idan Hilal ya zo gidan. A gurguje, Hilal sai ya bayyana wa Anti Hauwa komai game da soyayyar abokinsa Sharfaddin wanda yake wa ƙanwarta Bilkisu. To ba laifi, da yake Anti Hauwa mace ce mai mutunci, sai ta karɓi maganar da muhimmanci, kuma a lokacin ta yi alkawarin taimakawa don shawo kan Bilkisu ta amince ta soyayya da Sharfaddin. Cikin zumuɗi Hilal sai fita ƙofar gida ya sanar da Sharfaddin yadda suka yi da Anti Hauwa. Wai, ku zo ku ga fuskar Sharfaddin yadda aka washe ta kamar an masa albishir da gidan aljanna. Cikin nutsuwa Hilal ya ja Sharfaddin cikin gida suka yi wa Anti Hauwa godiya. Nan da nan Anti Hauwa zuciyarta ta wa ƙanwata Bilkisu kwaɗayin wannan haɗaɗɗen saurayi da ke gabanta, mabuci kunya da nutsuwa. Hankali Anti Hauwa ta ce da Hilal, kada ku damu.
Yanzu zan wa Bilkisu waya ta zo, ni zan taya ku kamfen, don na san halinta, idan akwai abin da ta tsana a rayuwarta, to bai wuce saurayi ya ce na santa ba. Saboda haka, yadda muka yi da ita, kai Hilal zan kira ka in faɗa maka komai. To haka dai Hilal da Sharfaddin suka yi mata godiya bayan da Sharfaddin ya dire mata ₦10,000 rafa guda. Haka suka yi sallama suka fito daga gidan, kowanne zuciyarsa fes tsakanin Hilal da Sharfaddin. Sai da aka yi da sallah a zahar, Hilal ya fito daga masallaci ya tsaya a ƙofa yana jiran Sharfaddin, inda shi kuma yake can cikin masallacin ya daɗe yana kai kukansa wajen Allah subhanahu wataala kan Allah ya mallaka masa Bilkisu a matsayin mata aurensa. Daga ƙarshe sai ya shafa Fatiha ya fito ya tarar da Hilal yana jiransa. To sun taho ne a hanya suna tattaunawa, sai wayar Hilal ta ɗauki ƙara, wanda hakan ke nuni da cewa ana kiransa. Yana dubawa sai ga lamba Anti Hauwa ce. Cikin zumuɗi Hilal ya ɗaga wayar gami da sallama. Cikin wayar ne Anti Hauwa ke sanar da Hilal cewa ta wa Bilkisu bayanin komai, da alama kuma za a yi nasara. Don haka idan yamma ta su zo gidanta su samu Bilkisu a can. Daɗi ya kama Hilal ganin abokinsa ya fara samun shiga. Godiya Hilal ya dinga zubawa Hauwa, daga ƙarshe suka yi sallama da ita. To da yake tun farko waya Hilal ya danna amsa kowa, wato hands free, sai ya gama jin duk hirar da suka shi da Anti Hauwa. Nan fa Sharfaddin ya kama murna har da taka rawa a gurin. Hilal na ta masa dariya, da haka suka ƙarasa ɗakin Hilal. Yamma lekes suka daɗa yi wa gidan Anti Hauwa tsinke, Hilal ya fara shiga gidan. Bai fi mintuna 3 ba ya fito, ba daɗe ba kuma sai ga Bilkisu ta biyo bayansa, fuskarta wannan karan baya ba fallasa. Cikin jan aji irin na haɗaɗɗun 'yan mata ta gaishe su. Bayan sun ansa sai Sharfaddin ya soma magana yana cewa, to masu sauraro, bari mu tsaya a nan cikin shirin Farar Saka na yau, sai Allah ya kai mu shiri na gaba kwaje mu tafi cikin ci gaban wannan littafi mai suna Rayuwar Bilkisu, wanda sanannen mawallafin nan Ayuba Muhammad Ɗan Zaki, zakin marubuta, ya wallafa.